Idan ana zaman lafiya a soyayya, mace kawai za ta ƙirƙiro abin da za ta baka haushi saboda ta san me yake baka haushi. Shi yasa kar ka yadda ka zama kana da saurin jin haushi a soyayya. Za a yi saurin controlling ɗinka. Ita mace kullum tana so ta gane cewa me yake ɓata maka rai ne saboda ta ringa ɓata maka rai, ta ringa ɓata maka rai, ta ringa controlling ɗinka. Through abin da ake baka haushi za a yi controlling ɗinka. Idan ta gane wannan abun yana baka haushi, to ta ringa controlling ɗinka. You understand? Ka zama da cewa kana iya controlling ɗin haushinka, ka gama da ita. You understand? Instead of ka yi communicating cewa wannan abun yana ɓata maka rai, you understand? Ka zama mai magana ɗaya, kar ka zama mai magana da yawa. Duk mai magana da yawa, mace ba ta ringa ɗaukan magananka da muhimmanci ba. Ka ringa gaya mata cewa kai kana wannan abun yana ɓata maka wannan, ta san yanzu kana gaya mata, kana ba ta satan ansa cewa wannan abun yana ɓata maka rai. Yanzu ta san abin da za ta ɓata maka rai. Instead of ka yi communication so ɗaya, sai dai ka hukunta ta a aikace. Babu hukuncin da mace take so shine hukunci a aikace, amma kai baka yi magana ba. Abun ya fi shiganta, ya fi ɓata mata rai, kuma ta fi nutsuwa. Amma duk lokacin da ka ce mata baka son kaza, ita ko mace za ta yi wannan abu. Duk lokacin da ka ce baka son kaza, to wannan abun ka tabbatar cewa ya ta yi shi. Saboda mai ta nuna maka cewa baka isa ka hana ta ba. You understand? Sai ta nuna maka cewa kai baka isa ka hana ta ba. So kar ya kai ya zama na cewa ma idan ka nuna mace ba in ta yi kaza za ka yi kaza, to za ta yi wannan abu. In dai mace ne za ta yi wannan abu. But na sha gaya muku wani abu. Na ce ba za ka iya controlling ɗin mace ba. Controlling shine ka nuna cewa ka nuna mata too much power cewa idan ta yi kaza za ka yi kaza, ko kuma ka nuna mata cewa kai ba ka son ta yi kaza, ka yi kaza, ko kuma ka ce mata ka nuna mata too much kishinka kaza. Za ka iya zama in control a relationship. Zama in control shine tana girmama ka saboda wani abun da kake yi. To saboda girmama ka wannan abun da kake yi, a lokacin da ka nuna mata ko a fiska ka nuna mata cewa ba ka son wannan abun, to za ta daina. Ba sai ka maimaita maganarka ba. Saboda me? Ka zama in controlling. Kana zama in control. It mean kai kake leading a relationship, kai kake leading. Ba sai ka, you cannot request respect. Kai ba za ka nemi mutane su girmama ka ba. A'a, sai dai akwai abun da za ka yi ne mutane su fara girmama ka. Akwai abun da za ka yi mutane su fara girmama ka. Akwai abun da za ka ringa yi wa mace saboda ita kuma mace ta ringa girmama ka. Amma ba wai kai ne za ka ringa demanding cewa dole, ba ka forcing ɗinta ta yi. Sai dai ko abubuwan da kake yi ne zai sa ita kuma ta koma tana girmama ka. Shine ka zama in control of relationship. Allah sa mu dace. Ku subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.